Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zamantakewa, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels, wanda Momin Siyama ta rubuta muku shi, tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Kamar yadda suka shirya, sun haɗu a inda ya kwatanta, kai tsaye wuce da su gidan wani abokinsa. Tun a hanya ta fara sanar masa, "Sweetheart, sweetheart, ka san wani ƙarin ƙuncin da za mu sake shiga kuwa?" Cikin fargaba ya dube ta, amma daga bisani ya shanye damuwar tasa gudun kada ya ƙara tura turare. Ya ce, "Ina jin ki, baby na." Yau ita ce fita ta ƙarshe, in ji Malam, a ƙoƙarin su na yanke duk wata alaƙa da ke tsakaninmu. A razane ya ce, "To har Islamiyya?" Ƙwarai kuwa, ni ba Islamiyyar ce ma ta dame ni ba, illa rashin tozali da abincin zuciyata. Ma'aruf ya saki gauron numfashi bayan ya daki sitiyarin da ke hannunsa da ɓacin rai ya ce, "Na ƙara yarda lallai Malam da gaske yake komai nasa. Amma babu komai, yau komai zai daidaita. Yauwa na hango komai zai daidaita. Yauwa na hango mai apple, bari in ɗan tsaya na siyo mana, matar gidan da za mu je ina yawan ganin mijinta na siya mata, tana so sosai." Bai jima da fita ba ya dawo da leda cike da tuffa ya sa a baya, sannan ya shiga suka ƙarasa gidan. A harabar gidan suka ci karo da wanda ya kira da Abdulhakim. Dukansu da fara'a a fuskokinsu suka fita daga motar, yayin da shi ma ya fito daga tasa motar. "Ya na ga kamar fita za ka yi? Na fa sanar da kai za mu zo ko, Ma'aruf? Na fa sanar da kai za mu zo ko?" Ma'aruf ke maganar idanunsa a kan nasa. "Yi haƙuri abokina, ai madam ɗin zan je na ɗauko. Yanzun za mu jiyo, ta je wani salon ne a can baya, kada ka damu, ku shiga ku jira ni." Jikin Ibtihal ya ɗan yi sanyi, tana ɗan jin tsoro da faɗuwar gaba. Amma da ta tuna yau ce ranar su ta ƙarshe, sai komai ya kore mata. Yana gaba tana biye da shi kamar jela har babban falon da ke gidan. Ya nuna mata kujera mai zaman mutum uku ya ce, "Ki zauna, bari na shiga kicin na wanko mana apple ɗin." "Da ka bani na wanke, ai wannan aiki na ne." Suka yi musayar murmushi yana kashe mata ido ya ce, "Kada ki damu baby na, ai da kai da kaya duka mallakar wuya ne." Bayan ya dawo ya zuba a cikin plate ya miƙa mata guda, da farko ma kamar zai bata a baki. Birkitaccen kallon da ta yi masa ne ya sanya shi bata a hannunta cikin zolaya ya ce, "Sarkin tsoro, dama tsokanar ki nake. Maza ki cinye. Na ga kamar kina jin yunwa ga gajiyar graduation party da kuka yi. Yanzu na san Maryam na tafe, sai ta baki abinci ki ci." Tun bata jima da cinye na plate ɗin ba ta fara jin idanunta da jikinta sun yi mata nauyi. Kafin mintuna 7 tuni bacci ya ɗebe ta. Ma'aruf ya miƙe jikinsa na mazari, daga bisani ya fara aiwatar da ƙudurinsa. A ƙoƙarin lallai sai ya mallake ta ta ko ana ha maza ha mata. Bayan awa ɗaya ta farka, jin wani yanayi, a lokacin ne ta gano lallai wani abu ya faru da ita. Kuma duba da babu matar gidan har lokacin. Ta miƙe da ƙyar take ɗaga ƙafafunta, tuni hawaye suka shiga sintiri a kuncinta. Ta fara jin wata irin tsanar Ma'aruf na shigarta. A hankali take bi lungu da saƙon gidan, ta kuma gano babu mace a gidan. Sun shirya mata ne kawai domin ta saki jiki. A ɗakin wanka ta jiyo motsin Ma'aruf, wanka yake, zarginta ya tabbata. Ba ta san lokacin da ta fashe da wani matsanancin kuka ba mai cin rai matuƙa. Ma'aruf na fitowa wajen ta ya nufa kai tsaye, durƙusa tare da fashewa da kuka mara misali. Mamaki ya kashe ta, kawai sai ta tsaya tana kallon sa, a zuci take faɗin, "To kuma kukan me yake yi alhalin ka sayar min da ‘yanci na ba tare da sadaki ba? Ai ni zan yi kuka." Ga mamakin ta, ashe a fili ta yi magana. Sai ji ta yi Ma'aruf na cewa, "Ba a son raina hakan ta faru ba. Na so sai na miƙa sadaki, amma hakan ya faskara ta dalilin mahaifinki. Ki yi haƙuri baby na, har yau kina nan a matsayinki. Yanzu ne zan sake ɗaura ɗamarar mallakarki." Bai gushe ba da daɗaɗɗen kalamansa har sai da ya wanke sansa daga bara gurbin hujjoji, amma da yake makauniyar soyayya take masa, tuni ya shawo kanta har take jin a yanzu ne ma ta fara sonsa. Bayan wata 4 ne iyayenta suka gaji da yawan lalurarta.
Ba don taso ba suka tusa ta a gaba sai asibiti. Bayan duk wani gwaji likita ya tabbatar tana tare da juna biyu, lamarin da ya zamo baƙo ga ahalin gidansu. Ifta ta ɗago fuskar ta shafkar da ruwan gumi kamar wacce aka watsa wa ruwa, idanunta sun kaɗa tamkar barkono, yayin da ƙoƙon kanta yake ƙoƙarin tarwatsewa kamar wanda aradu ya sauka a kansa. Matsanancin tsoro da ke ciki ne ya haddasa mata rawar ɗari har haƙoranta na karo da juna. Cikin matsananciyar tsawa da bata taɓa fuskanta daga mahaifinta ba, kalaman nasa suka ƙara shiga kunnuwanta. A hanzarce ta yi saurin buɗe bakinta wanda yake mazari kamar an kaɗa shi. Maimakon ta ba shi amsar tambayar da yake mata, sai kawai ta sake rushewa da wani gunjin kuka mara daɗin sauraro. Hakan ya ƙara tunzura iyayen nata wanda suke tsaye a kanta kamar taɓaran daka, duk kuwa da gigicewar da suke ciki. Na ce wane ne a cikinsu ya aikata wannan mummunan abin da muke jinsa daga can nesa, yau gashi a gabanmu muna kallo. Na san na samu nasarar raba ki da wancan mara tarbiyyar. Yanzu kina so ki faɗa min Ammar da na zaɓa miki abokin rayuwa a sakamakon nutsuwa da tarbiyyarsa shi ya aikata wannan mummunan al'amarin? Malam ke magana cikin tashin hankali ya kafe ta da idanunsa masu rikitarwa. Ibtihal ta yi ƙasa kanta zuciyarta cike da fargabar abin da zai biyo baya idan har malam ya ji wanda ya mata ciki. Idan har malam ya ji wanda ya mata cikin jikinta, amma ba ta da mafitar da ya wuce faɗar gaskiya da take ƙudunjirewa. Cikin ƙyarma ta ce, "Ka yi haƙuri malam, ba da sani na ko amincewa na hakan ta faru ba. Na rantse maka a cikin aful aka samun maganin sanya bacci da juya ƙwaƙwalwa. Sai bayan da na dawo hankalina ne na gano abin da ya faru, kuma tsoron abin da zai biyo baya ne ya sanya na rufe muku tun a lokacin kuma." Dakata Zainab, ba dogon bayani nake nema ba, ki fara sanar da ni wanda ya miki domin ɗaukar matakin da ya dace. Malam ke magana a fusace. Ibtihal ta sake gyara zama har lokacin idanunta na kallon ƙasa, da ƙyar ta katsan maƙoshi ta ce, "Ma'aruf ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha." Halima wato Gwaggo da Hajiya wato Asma'u tare da Malam ne suka yi wannan furucin bakinsa a haɗe. Zainab, yaushe kika koyi munafurci? Zainab, ina kunya da tarbiyyar da muka baki? Zainab, yaushe kika fara yaudara? Me kike nufi da ɓoye mana tun farkon abin da ya faru? Me yasa baki sanar da mu ba? Yanzu me kike son na sanar ma Ammar tare da iyayensa? Haka nan babu laifin fari bare na baƙi zan tunkare su da maganar warware alkawarin aure a tsakaninku? Ko kuma so kike na bi su har gida na ce na fasa baki aurenki? Na fasa ba su aurenki saboda baki da tarbiyya, kin je kin kawo juna biyu a titi. Wace amsa kika tanadar min idan Allah ya titsiye ni a ranar alkiyama akan tarbiyyar da na baki? Wane kallo mutanen da suke gani na da kima za su dinga yi min bayan bayyanar haihuwarki babu miji? Wace hujja kika tanada domin amsa tambayar Ubangiji da zai yi miki bayan ɗan da kika haifa ya kai ƙararki a gun Rabba akan laifin kin samar da shi ta gurɓatacciyar hanya? Idan har mu da muka haife ki mun gamsu da tarbiyyar da muka baki har muka karɓi uzurinki akan ba da yardarki hakan ta faru ba, ta yaya jama'ar da suke waje za su gamsu da kariyar da kika bawa kanki? Zainab, ina kulawa da soyayyar da na baki? Duk cikin ‘ya'yana wa na fi ji a jiki kamar Duk cikin ‘ya'yana wa na fi ja a jiki kamar ki? Da wani idanu za ki kalli malaman islamiyyar ki idan labari ko kuma suka ganki da goyo babu aure? Me kika tanadar min da zai fansar da ‘yan uwana da ke ƙauye har su yarda da ni? Wace riba kika samu a bin saurayi gida ko ɗakinsa tsakanin ke da shi wa ta kwaɓewa? Me kika rasa na buƙatun duniya? Ko kuma na gindaya sharaɗi a tsakanin kuka ɓullo min ta bayan gida Zainab? Hajiya ta janyo babbar rigar da ke jikin malam cikin rauni ta ce, kada hankalinka ya gushe malam, har ka aikata ba daidai ba gare ta. Maimakon irin waɗannan jirgin tambayoyin da ba za ta iya ba mu amsa ko guda ɗaya ba a ciki, ai gwara mu mai da hankali gurin neman mafita. Gwaggo kan banda ce shekar kuka babu abin da take yi. Zuciyarta ta karye matuƙa tare da nadamar rayuwar. Tana ji da a rigar da take hakan ba zai faru da ɗiyar cikinta ba. Da me za ta iya kare kanta a wajen danginta? Tambayar ta takure mata zuciya kenan. Cikin ƙarfin hali ya duba Hajiya duk da shi ma da kansa ya san a zauce yake, zaucewar da bai taɓa yi a kundin rayuwarsa ba. Da ƙyar ya ƙaƙalo wani busasshen miyau daga bakinsa ya ce, wata mafita kuma alhalin mai afkuwa ta afku?
Hajiya wadda ke da ɗan ƙarfin hali a cikinsu muryar na rawa ta ce, "Ai da sauran lokaci, yanzu muna da sauran dama sakamakon ci gaban da muka samu a kowane fanni. Na jima da jin labarin likita na iya zubar da ciki ko da ya kai wata 8 ne, bare wannan da yake cikin wata 6. Hakan kawai shine marufar asirinmu. Tur da wannan shawarar naki Asma'u, da kunyar duniya gwamma na lahira, daga laifin zina kuma sai mu ƙara da na kisan kai. To ki nutsu ki san da mai ilimin sanin Allah kike magana. Ba don alfahari ba, Allah ya kiyashe ni. Aikin lada ma kuma ki gaggauta fatali da wannan mummunan tunanin. Na riga na yi tawakkali, ƙaddara da mai kyau da mara kyau duka na runguma. Cikin raunin murya mai ɗauke da ƙunshe da rishin kuka ya ƙarasa magana. Ita ta dafa kai a firgice, wata irin mummunar rana take gani, mahaifinta mai so da ƙaunarta ne ke kuka a dalilin baƙin cikin da ta ƙulla masa, kaico da ta zama silar faruwar komai. Tsanar kanta ta cika ta, musamman da tunaninta ya fi kama da na dabbobi waɗanda ba su san me suke yi ba. Duba da har zuwa wannan rana bata taɓa jin tsanar Ma'aruf ba saboda ƙarin rashin sanin ciwon kai. Wata sabuwar ƙaunarsa ce take bin dukkan wata magudanar ruwa da jinin jikinta. Ita da kanta ba ta ko shakka lallai tana cikin wata jarrabawa. Da ƙyar ta iya motsa leɓɓanta har kalaman suka samu sararin fita. Ka yi haƙuri malam, ka yafe min. Na san na saɓa wa umarninka, na kuma tozarta irin tarbiyyar da ka gina ni a cikinta. Zubar da hawayenka a dalilina tamkar ƙara rura wutar musiba ne a gare ni kuma. Jikin malam a sanyaye, baya kokwanton tarbiyya da halayenta. Ya kuma yarda yaudarar ta Ma'aruf ya saboda ya ƙunsa mata baƙin ciki na har abada tare da huce haushin yadda yake karɓarsa a matsayin sirikin mijin ɗiyarsa. Ya share hawayensa da gefen babbar malum-malum ɗin da yake jikinsa. Cikin wani yanayi ya ce, "Na yafe miki Zainab, na kuma rungumi ƙaddara. Amma ki sani babu ke babu Ma'aruf, ko bayan raina ban amince miki aurensa ba. Zan kuma yi tawakkali." Hajiya na ƙoƙarin magana ya dakatar da ita da hannu ba tare da ya sake bi ta kansu ba ya fice yana naɗe gefen riga. Kai tsaye gidan Alhaji Abubakar ya nufa, ya nasarar samun sa a gida daidai lokacin yana ƙoƙarin buɗe ƙofar motarsa wanda ke cikin harabar gidansa. Alhaji Abubakar ya saurara ganin malam na isowa gare shi, zuciyarsa na cike da fatan amincewar malam game da auren da yake nema wa Ma'aruf. Amma malam ya yi ƙememe yana lamarin da har zuwa yanzu Ma'aruf na cike da ruɗani kuma ya kasa haƙuri da Iftal. Malam ya ƙarasa ransa ya kai ƙololuwar ɓaci, murya a cushe ya ce, "Salamu alaikum." Wa alaikum salam, malam ne a gida? Malam ne a gida? Ina fatan dai ka zo min da albishir mai daɗi game da sahalewarka game da auren yaran nan. Alhaji ke magana ransa wasai duk kuwa da ya lura da tashin hankalin da ke kwance a kan fuskar malam ɗin, amma ya share. Malam ya danne zuciyarsa da ƙyar saboda ya lura ma zamba Alhajin ke masa. Idonsa akan na Alhajin ya ce, Dama na zo ne na yi wa ɗanka godiya bisa yadda ya yaudari ɗiyata. Kamar yadda aka tabbatar min yana kwankwaɗar kayan maye, haka ita ma ya bata kalar hila har hankalinta ya gushe, ya kuma aiwatar da ƙudurinsa game da sha'awarsa. A taƙaice ya yi mata fyaɗe, yanzu tana ɗauke da juna biyu na tsawon wata 6. Kuma ina roƙon Allah yadda ya gurɓata rayuwar ɗiyata Allah ya yi masa abin da ya yi mana, kuma zan nemi haƙƙina a gurin shari'a kamar yadda addinin na Musulunci ya umarce mu. Idan giyar kuɗi da wani gata yake taƙama da shi, to ya jira ranar da Allah zai kama shi, kuma Allah ba abin wasa ba ne. Sannan kuma ya isa malam. Ta yaya za ka zo har cikin gida su yaro ka kuma ringa aibanta shi a gaban mahaifinsa? Kuma duk wannan laifin da kake ɗaura wa Ma'aruf, wa ya fi laifi kai da shi? Ko ka manta yadda muka dinga bin kanka ko ka manta yadda muka bin kanka gwiwa har ƙasa akan ka amincewa yaran nan auren junansu? Tunda ita ɗiyarka ita ma shi take so kuma shi ne zaɓinta. Amma ka kawar da kai ka zaɓa mata wani can wanda ba shi ne zaɓin zuciyarta ba. Yanzu dan sun zagaya bayan fage ya dace ka jawo shi su? Ni kam hakan sun yi min daidai. Yanzu na san ciki. Ni kam hakan sun yi min daidai. Yanzu na san cikin ruwan sanyi za su mallaki junansu, ko kana so ko ba ka so, domin kaucewa Ya muɗiɗin abin kunya da ɗiya mace ta jawo maka a matsayinka na limamin unguwar nan, kuma fitaccen malamin da ake ɗaukar karatu a wajensa. Saboda tsantsar mamaki da malam ya samu kansa a ciki, sauran kaɗan ya kife a wajen, sai da ya taga-taga sannan ya samu damar jingina a jikin wata mota da yake kusa da ita. Bakin sa bushe, harshensa na karkarwa ya ce, "Anya kuwa Alhaji ka kwankwaɗi tataccen ilimin addini kuwa? Ko ka manta girman zunubin aikata zina, kuma kana son nuna mani ni kaɗai abin kunya ya shafa?" Alhaji Abubakar ya yi wani irin murmushi wanda malam ya kasa gano fassara da ya dace da shi, sannan ya ce, "Ai duk abin da namiji ya yi ado ne, zunubi kuwa Allah ke yafewa ba kai ba, bare ka ƙi yafe musu. Ni kam ina cike da jin daɗin yadda Allah ya nuna maka baka isa ba. Ina cike da jin daɗin yadda Allah ya nuna maka baka isa ba. Dama shi ɗa idan ya so zuwa duniya kowace ta hanya zai iya zuwa, kuma wannan tada jijiyar wuyan ba ita ce a gabanmu ba. Abu mai mahimmanci mu zauna mu tsara yadda bikin aurensu zai kasance, yadda yarinya za ta haihu a ɗakin mijinta, wanda take so yake son ta kamar ransu, su kuma karɓi yaransu su musu sutura ba tare da wani shamaki ba. Kai ma ka gane ai." Malam ya girgiza kai cike da takaici ya ce, "Na lura da tsantsar jahilci tattare da kai. Yana da kyau ka sauke girman kai ka koma Islamiyya, a nan ne za ka iya bambance fari da baƙi. Ko dan gaba, ba a ɗaura aure da ciki har sai an haife abin da ke cikin. Idan kuma aka yaka cikin rashin sani, to za a sake ɗaura aure bayan ta haihu. Idan kuma aka yaka cikin rashin sani, to za a sake ɗaura auren bayan ta haihu. Idan ba haka ba, za a yi zama ne na zina. Muna neman tsarin Allah, kuma har yanzu da nake magana ina nan a matsayin da ka sani, ban amince ba kuma ba zan amince da auren ba. Ka ga tafiya ta, sauran bayanin ka yi shi a gaban alƙali. Ganin malam da hanzarin tafiya, Alhaji ya sha gabansa yana faɗin, "Na gode malam, kai maganar nan gaban shari'a. Na gode malam, kai maganar nan gaban shari'a da kace za ka yi yafi komai daɗi a gare ni, saboda alƙalin ma shi zai zama waliyin Ibtihal. Ko baka taɓa ganin auren da alƙali ke ɗaurawa ba ne? Gaskiya na gode, za ka hutar da mu da kuma kawo ƙarshen wannan turka-turkar da ta ƙi ci da cinyewa. Malam ya tsaya cak kamar yadda maganar Alhaji ta tsaya masa a zuciya. Bayan wasu daƙiƙu ya haɗiye wani abu da ƙyar, a wahalce ya ce, "Ta nan kuma ka ɓullo? Kuma kai ne ka ba wa ɗanka lasisin aikata wannan aika-aikar? Idan kuwa amsar ta zama i, sai na ce Allah wadaran naka ya lalace, wai raƙumin daji ya ga na gida. Kuma ina maka albishir, ka fara tanadar hujjar da za ku bayar ranar alkiyama. Kuma ina mai tabbatar maka na bar magana zuwa kotu, na mayar da ƙara gurin Ubangiji wanda dama a wajensa nake. Sai kuma na ga wata sabuwar hanyar da za ka fito da ita. Kalaman malam na ƙarshe sun ƙarfafa masa gwiwa. Alhaji Abubakar ya wani murmushi yana kwafa ya ce, "Malam kenan. Ai idan ka san wata baka san wata ba, a shirye nake na maka ka a kotun matuƙar ka zubar da wannan cikin. Saboda mu da muke da shi muna son abinmu, kuma za mu fara tattalinsa tun daga ciki har zuwansa duniya." Wani rikitaccen mamaki ya ƙara mamaye malam, yanzu kam ya fara zargin Ma'aruf ya koyi afa kayan maye ne a gurin mahaifinsa. A iya tunaninsa mai hankali ba zai iya irin wannan kalaman da yake fesarwa ba, sai ko mai fama da lalurar rashin hankali. Da mamakin da ya kashe shi sai dai ya ce, "Ashe da ka kwana da sanin ɗanka ba ƙaramin tantiri ba ne, amma ka kwaso jiki ka zo neman masa auren ɗiyata wadda ta ƙunshi da tarbiyya. Ba dan shu'umancin ɗanka ya yi nasarar shanye ta ba, gaskiya duk uba mai hankali ba zai iya ba da ɗiyarsa ga iyalanka ba, sai dai a cikin rashin sani. Kuma tun kafin na zo gare ka na ɗau ƙaddara. Ba zan iya kashe ko wani irin rai ba ko wani mutum, bare ka yi hasashen zan iya ɗaukar irin wannan dokar da hannuna. Sai kuma abu na ƙarshe, ka fita harkar iyalaina, ka kuma jawa ɗanka kunne, ba na buƙatar komai daga gare sa, saboda na ji kana yekuwar ɗaukar nauyin ciki. Ai da can ba abincin gidanka ɗiyata ke ci ba, bare yanzu yunwa ta kasa ta har ta shafi abin da ke cikin cikinta. Fatan ka gamsu." Alhaji Abubakar ya gyara tsayuwa kafin ya ce, "Ka daina aibata min ɗa shi kaɗai. Aiko da kake zargin ya gusar mata da hankali kafin fyaɗe, Kada fa ka manta ba a kan kwalta ko sauran gidanka hakan ta faru ba. Da bata bi shi ba ai da hakan bai faru ba, saboda haka yanzu sun zama ɗaya. Idan ma zagi ko tsinuwa ne tare ya kamata ka dinga yi musu, saboda ba a kango ya kai ta inda suka aikata abin ya faru ba. Ina fatan za ka yi wannan adalcin a matsayinka na malam. Malam ya yi murmushin yaƙi yana faɗin, ban taɓa ganin mai ƙarfin hali irin naka ba. Kuma magana aibatawa bata tado ba. Ban yi wa ɗanka sharri ba, iya abin da na gani ko na ji daga nagartattun mutane shi nake ɗaurawa. Abin da ma baka sani ba shine har can ƙasar da ya karatu na bincika. A nan kuma na gano kure ne mai fatan A nan kuma na gano kure ne mai fatar bunsuru, ko in ce biri boko ne. Da aka canza suka da sai dai a bi wani sarkin. ‘Yata kan ba da ita ba. Alhaji ya jinjina kai har da dariya da alamun take ta ce, dan ma ya ce abin da ka manta shine yadda kake kumfar raba tsakanin su. Ai kamata yayi idan ka kashe maciji to ka tabbatar ka sare kansa, idan kuma ba haka ba za ka wayi gari ka ga ya tashi da ƙoshin lafiya kamar ba shi aka kashe ba. Malam ya mayar masa da murmushi yana faɗin, ai ko ya tashin ba zai iya tasiri ba. Ni na yarda da irin tarbiyyar da tsarin gidana, ina kuma ƙara neman tsarin Allah daga sharrinku. Kai tsaye malam ya yi gaba ba tare da ya sake bi ta kan Alhajin ba. Yana gab da isa bakin gate ɗin gidan ya je sautin Alhaji na faɗin, Malam za ka ji sammaci a kotu, dole ne yaro na ya cika burinsa akan ɗiyarka, da kaina zan shigar da ƙarar da Ibtihal za ta zama matar Ma'aruf ta har abada. Idan soyayyar Ma'aruf bata samu nasarar aurenta ba, ai alƙali yana iya ɗaura auren, kuma dole ka yarda ko da za ka yi Allah ya isa bayan an ɗaura auren. Ka dai ji ka kuma kwanan da shirinka, dan na lura kai mutum ne mai ra'ayin riƙau, mai kuma takurawa da danne haƙƙin wanda yake ƙasan ikonka. Ba dai ka ce cikin watansa 6 ba, za mu ci gaba da lissafi. Nan da wata 3 za mu ɗauki bebi sannan mu samu nasarar aure ɗiyarka wadda kake alfahari da ita. Kuma idan ka isa ka tsarga zuciyarta ka kuma ƙwaƙule son Ma'aruf, sannan ne na yarda kana da iko da isa akan Ibtihal. Ni na san haƙƙin so da soyayya, shi yasa ba zan taɓa tauye wa ‘'ya'yana haƙƙinsu ba. Bari ma ka gani, yanzu zan koma ciki saboda na yi wa Hajiya albishir na samu jika nan kurkusa, abin da muka daɗe muna nema. Shi kan mai gadin bai san abin da ke faruwa ba sai yanzu da Alhajin ke magana ciki daga murya. Sai yanzu da Alhajin ke magana cikin ɗaga murya, da ido kawai ya bi su tare da fatan shiriya ga Ma'aruf wanda ya gane a kansa suke wannan kumfar bakin. Lokacin da malam ya dawo daga wajen Alhaji game da cikin da Ma'aruf ya yi wa Ibtihal, daga bisani da kansa ya je har gida ya maida wa Ammar kuɗin aurensa. Yana kuka ya bai wa iyayensa haƙuri bayan ya bayyana musu abin da ya faru, gudun kada su ɗauke shi ƙaramin mutum. Ba Ammar da Sadiya kaɗai ba, ta ahalin gidan sun girgiza matuƙa. Kamar yadda Alhaji Kwangila ya alƙawarta, kayan abinci mota guda aka saukar ƙofar gidan malam, ya sa aka fara shigar da su. Da yamma lis malam ya dawo ci karo da kaya. Ya yi fus yana duban tun daga kan shinkafa, taliya, wake, doya, dankali, indomi, ƙwai, man ƙuli, manja, magi da sauransu. Malam ya jinjina kai yana duban tulin kuɗin da ya ce Malam ya jinjina kai yana duban tulin kuɗin da aka ce na Ibtihal ne, wai idan tana sha'awar wata ƙwalamar ta masu ciki. Da daddare ya sanya aka fita da su aka zube su a harabar gidan. Ya ce wa mai gadi, ka ce masa ni ba matsiyaci ba ne. Ya fice ransa a matuƙar ɓace kamar zai tashi sama. Bayan watanni 10 Ibtihal ce ciwo ya tsananta a gare ta, tun cikin dare ta daure har wayewar gari. Sannan ta nemi taimakon Hajiya Gwaggo. Sannan ta nemi taimakon Hajiya. Gwaggo na jin su ko ƙofa ba ta leƙo ba, ta kule a ɗaki tana gaishe kuka tamkar ranta zai rabu da ita. Ganin wahala da ta yi yawa zuciyar malam ta karye, saboda da farko ko kallon ɗakin bai yi ba. Sai da Hajiya ta shigo masa ko sallama babu, cikin gunjin kuka ta ce, Malam, ka agaje mu ka yi mata rubutu, hannunka baya riɓewa, ka yanke kayar. Cikin rahamar Allah tana gama shan rubutun sai ga kai ya danno, minti 2 ta haifo santalelen yaro. Hajiya na ƙoƙarin ɗaga ta saboda mahaifa ta faɗo, sai ganin wani kanta ya cikin rishin kuka ta ce, Tsarki ya tabbata ga Allah, Ibtihal ta haifo ɗiya mace santala.
Daga bisani mabiya ta biyo jiki. Hajiya na mazari ta nufi ƙofar, Malam na tsaye nesa kaɗan da ɗakin yana zubar da ƙwalla. Hajiya ta ce, "Malam, Allah ya yi ikonsa, tagwaye ne mace da namiji." Gwaggo ta sake rushewa da kuka tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha." Hajiya ce ta gyara tsatsaf ta ɗaura ruwan mai jego ta yi mata wanka har da sanya turare a ɗakin. Malam ya fita ya siyo kaji ƙanana. Malam ya fita ya siyo kaji ƙanana na gida masu taunuwa har ƙashinsu, ya kuma siyo riguna da famfas na jarirai. Da daddare kamar yadda suka saba waya Ibtihal ita ta sanarwa Ma'aruf ta haifi tagwaye, ihun da ya tsunduma kamar ya toshe mata dodon kunne. A cikin daren ya yi wa iyayensa albishir. Washe gari da daddare sai ga Hajiya Rabi da Fatima ƙanwar Ma'aruf da Alhaji Kwangila tare da Ma'aruf da kaya na ban mamaki, akwatuna 18 na bebi kowa shida shida, na Ibtihal ita ma shida. Da buhun abinci da kaya na shimfiɗar yaran da wardrobe na roba a madadin riyo da kayan robobi na wanka, lamarin da ya kwance kan iyayenta. Malam ya musu korar kare ya kuma miyar musu da kayan. Misalin ƙarfe 11 gaba ɗaya iyalan malam suka haɗu. Malam ya dubi 'yan mazan ya ce, "Ina son ku bincikar min wannan munafukar, lallai da wani ɗan aike tsakaninta da Ma'aruf, saboda iyayenta mata sun tabbatar min babu ko ƙaramin yaron da ya shigo bari a ce ya fitar da maganar haihuwar, ko kuma ku ne kuka sanar da shaiɗanin yaron can haihuwar." Gaba ɗayan suka girgiza kai suna faɗin, "Allah ya kiyashe mu hanyar taɓewa." Ahmad ya miƙe yana faɗin, "Duk yadda aka yi da waya a tare da ita, idan ba haka ba duba yake yi ko a mafarki yake sanin halin da ake ciki." Ƙugu cikin Ibtihal ya shiga kuwa tana durƙushe. Tana durƙushe 'yan matan suka shiga ɗaki suka yi kace-kace da komai. Daga bisani sai ga Ishaq ya fito da waya. Ta ɓoye ta a inda hankali ba zai taɓa kawowa ba. Malam yana karɓa ya rotsa ta da ƙasa yana faɗin, "Kin bani kunya matuƙa, amma ki sani ko bayan raina kika auri Ma'aruf ban yafe miki ba. Kuma ki sani gobe war haka insha Allah muna hanyar barin garin nan. Kaf za mu tattara kayanmu, kuma ko tsafi yake ba zai taɓa gano inda muka koma ba." Hajiya ta dafa ƙirji tana faɗin, "Malam, har mu da samarin?" Ƙwarai kuwa, wane farin ciki za mu ƙara tsinta a wannan garin cikin wannan unguwar? Kuka mai tsanani ya ƙwace masa. Gaba ɗaya iyalan gidan suka yi suguri cikin jimami. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.